Laccanmu da muka yi a nan ta allurar rigakafi ita ce ta jawo wa Sarkin Zazzau bala'o'i masu yawa na kuɗi da suke samu ta hanyar Bill Gates. Bala'i sosai ya fada ciki, kuɗaɗe da suke samowa suna ci da daloli sai ba su samu ba. Su Dr. Bello Salanke a matsayinsu na likitoci kuma hakimai, fadawan sarki, waɗanda su ne zagage waɗanda suke wucewa, waɗannan kuɗaɗe na ƙara fitowa. Aka zo aka tuhumce su, yaya gashi a garinku kuma kuna ta mana ƙarya, kuna cewa kaza, ana ta turo muku daloli, yaya irin waɗannan laccoci suka fito? Don lacca tana nan hannun harba ta akan intanet, tana nan akan YouTube, ita ta allurar rigakafi ɗin. Wannan abu ya tayar da hankali. To shine da suka rasa ta idda za su fake, sai suka bullo mana, bari su faɗa da mu akan muna sallar Juma'a ƙarfe 9. Ba haka ba, dama ana sallar Juma'a ƙarfe 9. To Abdul Fattah Abu Ghudda shi ma abin da yawa matasa kenan, ya yaudare su. Yana faɗa da Muhammad Nasiruddin Albani, amma ya rasa ta ina zai bullo ya huce faɗan inda yake zai samu wasu wawaye. Sai ya ce ai wannan khutbatul haja da Albani ya ce sunna ce a rinka yin ta, kuma mutane suka ɗauka suna yin ta a wajen ɗaurin aure da huɗubar Juma'a da huɗubar Idi, suna yi a muƙaddimar littattafai. Ai biɗa ce a yi ta a huɗubar littattafai, domin ba a samu malaman farko suna yin ta ba. Gashi sai rubuta wannan littafi, shi kuma ya sa Khutbatul Haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi wal mu'allafat. Ya ce ba sunna ba ce a farkon ainihin wato littattafai da kuma rubuce-rubuce da ake yi, ba sunna ba ce, biɗa ce. Kuma waye raya wannan biɗa? Abin da yake so ya ce shine Albani.